الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, ko kuma a lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, mukan tattaru a wannan masallaci mai albarka don sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna yinin Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 39 a cikin Suratu Fatir. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 40 daidai a cikin wannan sura. Aya ta 40 muka tsaya jiya, a yau za mu tashi aya ta 41, aya ta 41 a cikin Suratu Fatir. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman gafura. Allah yana ci gaba da bayyana ƙudurarsa da ƙarfin mulkinsa da cancantarsa da isarsa na abauta masa shi kadai. Allah ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Lalle shi Allah madaukakin sarki yumsiku samawati wal arda, shine fa yake riƙe da sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, an tazula, ya hana su koya wannan riƙewar da ya musu ko wannan kamu da ya musu ya hana su rugujewa. Da haka sama tana nan tsaye da ƙarfin ikon Allah, haka ita ma ƙasa tana nan tsaye da ƙarfin ikon Allah, ba ta girgizawa, ba ta ɓurma mutane su faɗa ta kashe su. Haka sama ma ba ta faɗowa ta danna mutane, tana nan tsaye da ƙarfin ikon Allah. Shine Allah yake cewa inna Allaha yumsiku samawati wal ard. Allah mai girma da ɗaukaka shine yake riƙe da sammai da ƙasai an tazula, dan kar su ruguje su faɗo wa mutane. Wala in zalata, idan kauda za su ruguje su faɗo, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, to kuma babu wani wanda zai iya riƙe su koma bayan Allah din. Gumaka ba za su iya ba, duk wani abu wanda ake bauta mawa, ƙasashe duk ƙarfin ikon su ba za su iya ba. Innahu kana haliman gafura, lalle shi Allah ya kasance mai haƙuri ne sannan kuma mai yawan gafara ne. Ya riƙe samar, amma a ƙasa ana nan ana ta saba mashi. Da baya da haƙuri sai ya sake shi ta faɗo ta ruguza mutanen da suke saban nasa, amma sai ya riƙe ta ba ta faɗo ta haye su ba saboda haƙurinsa. Sannan kuma in suka dawo ma suka istighfari kuma sai ya ce ma ya yafe musu, shikenan an wuce wurin. Haka inna Allaha kana haliman, innahu kana haliman gafura. Na'am, wa aqsam.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna ahda min ihdal umam walamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufura. Kafiran Makka kafin manzan Allah ya fara da'awarsa suna yin wata magana, suna rantsuwa da Allah, iyakar rantsuwarsu suna cewa da Allah zai turo musu da manzo, da sai sun fi yin wannan manzan biyayya sama da yadda Yahudu da Nasara suke wa manzanninsu biyayya. Kun ga su suna rayuwa da Yahuda da Nasara a lokacin, suna kallon yadda suke taka dokokin annabawan da Allah ya aiko musu. To su lokacin ba a turo musu annabi ba, sai suke cewa idan kau da a ce Allah zai turo mana da wani manzo, da mu yadda za mu yi wa manzon mu biyayya sai ya fi yadda su mutanen can suke masa biyayya. To ana nan ana nan sai ga manzon ya zo musu, sai kuma suka bijire mai kamar yadda su ma waɗancan suka bijire wa manzannin nasu. Da haka Allah ya ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, iya rantsuwar da duk za su yi da Allah din, sun ƙura rantsuwarsu da Allah. Suna cewa da in ja'ahum nazirun, idan wani mai gargaɗi ya zo musu, manzo kenan, la yakununna ahda min ihdal umam, wallahi sai sun fi shiryuwa, sai sun fi bin wannan manzan Allah sama da waccan al'ummar guda ɗaya wadda ta bijirewa annabinta. Mun fahimta? Su ne al-yahudu wan nasara wa gairuhum da mawaninsu. To ana nan ana nan sai ga manzo ya zo. Falamma ja'ahum nazirun, yayin da mai gargaɗi ya zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura, zuwa manzon Allah bai kara musu komai ba face ƙara nesanta su daga tafarki na daidai, daga tafarkin Allah. Ba abin da ya ƙara sanya ba abin da ya ƙara haifar musu da shi zuwan annabin face ƙara nisanta su daga Ubangiji. Shi ya sanya ba a son cika baki. Sun cika baki cewa in annabi ya zo za su bi shi, amma da annabin ya zo kuma sai suka bijire, suka ƙi bin annabi. Sannan ba a so in ka ga wata jama'a ta fada cikin wani laifi ka aibanta su da wannan laifin, kai ma kana iya fada cikin wannan laifin. Abin da ya faru da su kenan, suna kallon cewa ba su yi annabawansu biyayya, sai su suna cewa kam mu kawai idan da Allah zai turo mana da manzo ai za mu masa biyayya ba kamar yadda waɗancan suke mashi ba. Sai ga su ma an zo musu, Allah ya ce zuwan manzon ba abin da ya ƙara musu sai nesanta su daga Ubangiji. Allah shi da mu. Bayan nan fa istikbara.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce istikbaran fil ardi wa makara sayyi'i wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da babu labarin waɗannan kafirai cewa sun ce in annabi ya zo za su imani, annabin ya zo ya ƙara musu nisa da Allah. Me ya jawo musu haka? Allah ce istikbaran fil ard, saboda mugun girman kansa a bayan ƙasa, anil imani, daga yin imani. Ai kafaru li ajli takabburihim, sun kafirce ne saboda suna ganin su manya ne, sun isa. Ya za a yi su dawo su bi manzan Allah? Ya za a yi su dawo su bi addinin da manzan Allah ya zo da shi, yana yaro wanda bai da komai bai da kowa a Makka, dan maraya? Kaga girman kai shi ya hana su imani. Da haka sun yi rantsuwa sun ce wallahi za su yi manzan Allah in ya zo. Me ya sanya to da ya zo sai ya ƙara nesanta su da shi? Sai Allah ce saboda girman kai, tsaba girman kai ne. To kuma girman kan nasu da ya tsaya ga ƙin yin imanin kaɗai da sauƙi. Allah ya ce wa makarar sayyi'i, sai kuma mugun aikinsu.
Ai amalu su'i shine mugun aiki, mina shirki wa gairihi, na shirka da waninsa. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. To shi ne makirci, tun lokacin da wani ya kulla shi, to makircin mummuna bai fadawa kan kowa sai kan wanda ya aikata shi, wanda ya kulla shi. Ma'ana sakamakon akan shi ne zai dawo. To wannan makarun sayyi kuma waɗansu malamai suka ce abin da suke yi na kange mutane daga bin addinin Allah, su sun ƙi yin imani, kuma kullum sai suna ƙoƙarin su kange mutane daga bin Allah. To wannan shine makarun sayyi. Allah ya ce sakamakon wannan makarun sayyi zai koma a kansu. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce mai gaba.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة، وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض، وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض، إنه كان عليما قديرا.
Na'am. Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in min fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ardi, shin yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga abin da ya zama sakamakon waɗanda suka zo kafin su, irin Samudawa, irin Adawa. Ba za su bi ta garuruwansu ba su ga yadda Allah ya halakar da wannan garin da mutanen da ke cikinsa. Wa kanu ashadda minhum quwwa, alhali su waɗanda suka zo kamin su ɗin sun kasance sun fi su ƙarfi. Yahudawa da Samudawa mutane ne masu ƙarfi sosai, mutane ne masu babban jiki, amma duk da girman jikin nasu da ƙarfin nasu, Ubangiji Ta'ala ya halakar da su. To wannan bai isa wa'azi ba ga kafiran zamanin Manzan Allah su ce a'a, Samudawa ma sun yi, Allah ya halakar da su, balle mu? Su ce Adawa sun yi ma, Allah ya halakar da su, balle mu? Allah ya ce su Samudawan da Adawa da makamantansu wanda suka gabata, wa kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su ƙarfi, amma da ƙarfin nasu ba su gagari Allah ba. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wal ardi wala fil ardi. Allah ya ce wa ma kana Allahu, Allah bai kasance ba a samu wani abu wanda zai fi ƙarfin Ubangiji a cikin sammai ne ko a cikin ƙasai. Innahu kana aliman qadira, lalle shi Ubangiji ya kasance masani, sannan kuma qadiran, wanda yake kaddara al'amura waɗanda za su faru a cikin duniya da makamantansu. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala yana jawo hankalin mutanen Makka, in suna takama da ƙarfi, to su je garuruwan da aka halakar da Samudawa da Adawa, su ga yadda waɗannan garin suka koma kango, ba kowa a ciki, tare da cewa su sun fi su ƙarfi. To su ma su tsoron kada Allah ya masu irin haka da shi ne ma'anar wannan aya. Allah ya ce mai gaba, walau ya ake
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤاخذهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbat walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira.
Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu. Da a ce Allah zai kama mutane bima kasabu, da laifin da suke aikatawa. A ce duk laifin da suke, Allah sai ya fushi ya kama su. To ma taraka ala zahariha min dabbati. Allah ya ce da ba a samu dabba kwara ɗaya mai tafiya a bayan ƙasa ba, da dai an halakar da kowa da komai. Ka duba wannan ƙarfin haƙuri na Ubangiji. Allah yana da ikon ya kama mutane ɗaiɗaikunsu ko a matsayinsu na jama'a, al'umma. Amma ka duba irin saɓon Allah da ake, sai Allah yana kau da kai, yana ƙyale su. Shine Allah yake cewa da a ce Ubangiji zai yi fushi ya kama mutane da laifin da suke yi a bayan ƙasa, da babu dabba kwara ɗaya a bayan ƙasa mai rai ba, da duk Allah ya halakar da kowa, ya halakar da komai. Amma saboda haƙuri na Ubangiji sai ya ƙyale su, sai an je lahira an same shi. Ka kalli irin laifukan da ake yi a bayan ƙasa. Shirka ita ce babban laifi. Yau kalli yadda shirka ta zama a tsakanin musulmi ma kafin ka tafi ga waɗanda ba musulmi ba. Duk Lahadi Kiristoci ne za su taru a coci-coci, suna waƙe-waƙe, suna ihu, suna kururuwa, suna cewa Allah yana da ɗa, suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah baya son a ce yana da ɗa. Allah baya son a ce Annabi Isa ɗan shi ne. Ka duba masu shan giya, ka duba mazinata, ka duba masu luwaɗi, ka duba masu maɗigo, ka duba ɓarayi, ka duba 'yan fashi, ka duba masu kidnapping. Laifuka ga sunan kala-kala, yinsu ake ba dare ba rana. To da Allah ya biyo mutane da wannan laifuka da ake aikatawa, da ba a barin kowa ya rayu a bayan ƙasa. Duk wanda ya zo ya fara sai a darkake shi, duk wanda ya zo ya fara rayuwa sai a gaba da shi. Amma walakin yu'akhiruhu, sai dai shi Allah yana jinkirta musu ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci abin ambato. Wannan lokacin shine yawmul qiyamah, ranar alkiyama. Fa idza jaa ajaluhum, idan wannan lokaci ya zo, Allah ya ce fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. To shi Allah ya kasance game da bayinsa mai gani ne, ai basiran mimman allazi yastahiqu an yu'aqib min. Allah yana kallon wane ne wanda ya cancanta ya masa azaba, wane ne wanda bai cancanci azaba ba a ranar lahira kenan. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan kuma ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fatir. Sura ta gabanta ita ce Suratu Yasin. Wannan sura ta Yasin ana kiranta da wannan suna na Yasin li'anna Allah ta'ala ibtataha sura al-karima biha, domin su ne harufan da Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da ita. Sannan waɗannan harufa na Yasin, wannan sura ita kaɗai Allah ya buɗe da haka, ba kamar alif lam mim ba, an buɗe surori da yawa da ita, ba kamar alif lam ra, an buɗe surori da yawa da ita. Amma wannan Yasin, wannan sura kaɗai aka buɗa da ita. Wannan sura makiya au madaniya? Waɗansu malamai sun ce makiya ce, waɗansu kuma sun ce madaniya ce. Amma zancen da ya fi ƙarfi na malamai shine cewa makiya ce. Idan an ce ma sura makiya, mun sha yin wannan bayanin, ana nufin wannan sura an sabkar wa manzan Allah da ita kamin ya hijira daga Makka ya koma Madina, sai a ce mata makiya. Idan aka ce ma sura madaniya, to ana nufin ta sabka ga manzan Allah bayan hijirarsa. Ba a kallon garin da ta sabka, a'a, abin da ake kallo kamin hijira da bayan hijira. Da haka idan sura ta sabkar wa manzan Allah bayan hijira, ko da a Makka ne, wannan sura madaniya ake ce mata. Wannan sura ta Yasin an yi saba, waɗansu malamai sun ce madaniya ce, wasu sun ce makiya ce. Amma zancen da ya fi shahara a wajen malamai shine cewa wannan sura makiya ce, an sabkar wa manzon Allah da ita kamin ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, Babban kanin labaran surai, message ɗin da ke cikin surar, saƙon da surar take so ta karantar: ithbatir risala min al-mursili wal mursal ilaihim wal mursal bihi. Wannan sura ta zo ne ta tabbatar da ar-risala, saƙo wanda annabawa suke zuwa da shi, cewa gaskiya ne. Wannan sura ta zo ta tabbatar da cewa saƙon nan an turo shi zuwa ga waɗansu mutane ne. Wannan sura ta zo ta tabbatar da cewa akwai shi gundarin saƙon wanda aka ba annabawan su ce da shi. Kaga wanda ya turo saƙo shine Allah, wanda aka turo da saƙo su ne annabawa, waɗanda aka turo ma da saƙo su ne mutanensu. Saƙon da aka turo ɗin shine littafin da aka ba annabin nan. To wannan sura tana tabbatar da waɗannan abubuwa. Sannan wa uslubid da'awati ila Allah ta'ala fi qira'atiha ridan lillahi ta'ala. Sannan sura za ta karantar da mu uslubin da'awa, uslubin da'awa, hanyar da ya kamata mai da'awa ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wannan sura za ta karantar da mu uslubin da'awa. Wannan sura, sura ce wadda an jarabci mutane da yawa a kanta, domin kun san a ƙasar Hausa ana alakanta wannan surar da wani mugun ƙuduri, sai a ce amma wane yasin, akwai yasin mai kaca, akwai yasin mai kaza, akwai yasin mai kaza. Duk waɗanda suke yada wannan suna alakanta wannan sihiri da suke yi da yasin. Wannan zalunci ne aka yi ma yasin. Ba ita ba, Alƙur'ani gaba ɗayansa rahama ne ga mutane. Da haka ba a amfani da Alƙur'ani a cutar da wani. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Mun fahimci wannan. Sannan akwai hadisai wanda ba su inganta ba wanda suka zo game da falalar wannan sura. Shi ya sanya manyan malaman tafsiri suka tabbatar da cewa babu wani hadisi wanda ya inganta wanda ya zo ya ambaci falalar surar Yasin. Babu hadisi ko ɗaya wanda ya zo na falalarta. Amma daga cikin hadisan da suka shahara wanda ba su inganta ba akwai maganar da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai yana da zuciya, to zuciya Alƙur'ani ita ce Yasin. Wannan hadisin bai inganta ba. Hakanan daga cikin waɗanda ake faɗa akwai maganar cewa idan mutum ya mutu, kafin a binne shi a karanta mai suratu Yasin. Wannan shi ma bai inganta ba a hadisi ingantacce. Mun fahimta? Da haka ita suratu Yasin ba ta da bambanci da suratu Faɗir wanda muka fito yanzu. Duka Alƙur'ani ne, matsayinsu ɗaya da Alƙur'ani. Ana karantawa ne a samu lada, ba a karanta a yi wani sharri da ita ba. Allah ya tsare mu kuma Allah ya shirya da mu. Wannan sura tana da ayoyi 82 ko 83. A cikin wannan sura za ta ba mu labarin tashin alkiyama wa ahwaliha, da kuma halayen kiyama din, daga wannan halin zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan, har zuwa lokacin da za a zartawa kowa da hukunci, wanda zai tafi aljanna a ce ya tafi aljanna, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta. Wannan sura, sura ce wadda a ciki ta ba mu labarin waɗansu annabawa daga cikin annabawan Banu Isra'il wanda Allah ya tura wata alƙarya don su yi wa'azi. To za mu ji irin salon da'awarsu. Da haka sura ce mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen fassara ayoyinta da ma'anarta. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن
Zira.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce Yasin. Waɗannan harufa guda biyu, maluma suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shine kaɗai ya san abin da yake nufi da su. Li'annahu lam yurid fi ta'wiliha shay'un sarihun min kitabillah aw min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Don ba a samu wani bayani daga cikin Alkur'ani ba ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ta yi bayanin abin da ake nufi da su. Akwai wasu malamai masu shishigi suna ƙoƙarin sai sun fassara, amma babban malamin tafsiri a sahabbai, Abdullahi dan Abbas, in ya karanta haka yake faɗa, sai ce Allah kaɗai ya sa abin da ake nufi da wannan. Amma idan mun kalle su, mun san ya'un harafi ne cikin huruful ija'iyya, mun san sinin tana daga cikin harufan Larabci. To amma yadda aka jona su haka aka ce Yasin, me Allah yake nufi? Ba wanda ya sani sai Allah ɗin. Kuma wannan bai tsaya ga na suratu Yasin ba, duk inda Allah ya buɗe sura da irin waɗannan harufan, kuraman harufa ake ce musu, ko huruful muqadda'a, to ana cewa Allah kaɗai ne ya san abin da ake nufi da su. In mai tafsiri ya faɗi haka ya huta, ya hutar da masu sauraren shi. Amma a ce dole sai an zo an kawo waɗansu ta'awilat an yi ƙoƙarin fassara shi, wannan ya saba ma tafsirin magabata. Allah ya shirya da mu. Bayan Allah ya ce Yasin, sai Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani. Allah ya ce wal ƙur'anil hakim, na rantse da Alƙur'ani alhakim, wanda yake cike da hikima. Alƙur'ani cike yake da hikimomi, saboda wanda ya saukar da shi mai hikima ne, shine Allah. Menene jawabin rantsuwa? Idan mutum ya yi rantsuwa, a za a saurari jawabin da zai yi ko? Kamar kuna zaune ne kawai sai ka ji wani ya ce na rantse da Allah, sai ya shiru. To za ka tambaye shi akan me yake rantsuwa? Za ka tambaye shi. To wannan abin da ya rantsuwa akan shi shine jawabin rantsuwa ɗin, jawabin kasmi kenan. Allah ya ce na rantse da Alƙur'ani mai hikima. To kan menene Allah ya yi wannan rantsuwar? Sai Allah ce innaka laminal mursali, tabbas kai Annabi Muhammad laminal mursalina, kana cikin manzanni wanda na aika a bayan ƙasa. Ka ji rantsuwar kenan. Allah ya rantse cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya aiko shi, kuma ba shi kadai ya aiko ba, suna da yawa. Da haka shi manzan Allah ɗaya ne daga cikin waɗannan manzannin. Mun fahimta? Ala siratin mustaqim. Sannan kuma kai ɗinnan da muka aiko kai annabi, kana akan wani tafarki miƙaƙƙe. Tafarkin da kake a kansa tafarki ne wanda yake miƙaƙƙe, wanda in aka yi tabin shi ba inda zai tsaya da kai sai aljanna. Tanzilal azizir rahim. Sannan shi Alƙur'anin da ka zo da shi to sabkakke ne daga wajen Ubangijin nan al'azizu mabuwayi fi mulkihi a mulkinsa, arrahim mai jin ƙai bi khalqihi ga halittunsa. Shi Alƙur'ani sabkakke ne daga wajen Allah mai girma da doka. Don haka Alƙur'anin nan daga wajen Allah yake. Alƙur'anin nan daga wajen Allah yake. Abinda ya sa ba su imani ba, Allah ya ce laƙada inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Allah ce inna ja'alna fi a'naqihim, lalle mu mun sanya a wuyayensu, wa fi aidihim da kuma hannuwansu, aglalan wata irin sarƙa, Bi an tadamma ilaiha al-aidi fatajma al-yadi ila al-unuqi. An kama hannuwansu haka sai aka daure, sai aka kawo da shi nan wajen wuya, sai aka hada aka daure. Kaga haka, kaga wanda aka yi ma haka yana da sukunin yin wani motsi? Ya bai da sukunin yin wani motsi. To kawai haka aka daure su, ba za su ga gaskiya ba. Shine Allah ce fahiya ilal azqani, da aka kama hannu aka daure sai aka tore su ilal azqani wajen haɓarsu. Fahum muqmahun, sai zama to sun daga kansu haka sama, saboda hannunsa ya shiga nan ya toka kan, ba sa iya kwantar da shi ƙasa. Da haka an ɗage kansu daga ganin gaskiya. Kun fahimci abu? Ba sa ganin gaskiya balle su imani da ita. Mutum da ba sa ganin gaskiya ba maganar imani kenan. Bayan an masa haka kuma Allah ya ce waje alna min bayna aidihim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waje alna min bayna aidihim saddan. Allah ya ce sannan mun sanya shamaki ta gabansu. Aka sa wani shamaki, wani abu ya zo ya bulokin ɗin idanuwansu, ba sa ganin gaskiya. Wa min kalfihim saddan, ta baya ba aka zo aka sa musu wani shamaki daga gaskiya, ba sa ganin gaskiya ta gaba ko ta baya. Sannan fa agshaynahum, sannan aka kawo wani mayafi sai aka lulluɓe su da shi. Allah ya ce fahum la yubsirun, da haka ba sa iya ganin gaskiya. Mun fahimta? Ba sa iya ganin gaskiya. To wannan sai nuna cewa da yawa ba za su yi imani ba kenan, saboda kaji abin da Allah ya ce a musu. Da haka Allah ya ce wa manzan Allah su irin waɗannan mutanen wanda suka fi yawa, ko kai musu wa'azi ko kar kai musu wa'azi, ba za su yi imani ba. Allah ya ce wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ka gani? Wa sawa'un alaihim, Allah ya ce su fa a wurinsu duk ɗaya ne. Anzartahum, ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka yi wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Ba za su taɓa yin imani ba. Mun gane? To wannan su ne mafi yawan kaso na al'ummar manzan Allah suka ƙi yin imani. Su ne manya-manyan kafiran nan na Makka, irin su Abu Lahabi, irin su Ubay ibn Khalaf, irin su Mugira, irin su Abu Talib da manyan kafirai. Duk sun san gaskiya, amma saboda Allah ta'ala bai rubuta masu imani ba, Allah ya rubuta sai ya musu azaba, sai suka kasa yin imani. Ka duba Abu Talib, alaƙarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sha jin manzan Allah yana wa'azi, ya ba manzan Allah kariya. In an taso za a cutar da manzan Allah, shi ke tsayawa manzan Allah, amma bai yi imani ba. To wannan ayoyin su ne suka hau ire-iren waɗannan mutane, sai zama to sun kasa yin imani. Mun fahimta? To su wane ne wanda za su yi imani? Sai Allah ya ce inna ma tunziru.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah ya ce innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Innama tunziru, waɗanda kadai wa'azinka zai masa amfani, man ittaba'a dhikra, su ne waɗanda suka bi alqur'ani, shine azzikir a nan. Wa khashiyar rahmana bil ghaib, suka ji tsoron Allah a gaibu, alhali ba su taɓa ganin Allah ba. Suka bauta ma Allah bil ikhlasi, da ikhlasi. Wa khafahu, suka ji tsoron Allah. Wa lam yakfur bihi, ba su kafirce ma Allah ba, amma kuma ba su taɓa ganin Allah ba.
Ba su taba ganin Allah ba. Aljannan ma da ake cewa za a saka su, ba su taba ganin ta ba, amma kuma suka yi imani. Ashe kun ga babban abin da ke jawo mutum yin imani shine Alkur'ani. Innama tunziru bihi wa innama tunziru manittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. To waɗannan Allah ya ce fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim. Kai masu bishara bi magfiratin, da gafara, wa ajrin karimin, da kuma lada babba. Huwal janna, ita ce aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. To bayan da Allah ta'ala ya ambata mana sakamakon wanda suka bi Alƙur'ani, suka bi manzan Allah, to kuma yanzu Allah subhanahu wata'ala zai ambata mana waɗansu daga cikin aƙidun waɗannan mutane wanda suka bi Allah ɗin. Allah ya ce mi inna nahnu nuhi.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu ne waɗanda muke rayar da matattu. Allah ya ce lalle mu ne waɗanda za mu rayar da matattu. A ina? Ranar lahira. A za a tashin duniya ku? To duk wanda ya mutu zai taso. Waye zai tado shi? Allah. Allah ce mu ne za mu yi wannan. Wannan aƙidar tana daga cikin aƙidun da musulunci ya bambanta da sauran addinai da sauran tunani. Duk wanda ka sani yana rayuwa a duniya, ko ma wani irin addini yake ko bai da addini, ya yadda ana mutuwa. Ko ka taba ganin wanda bai da ana mutuwa ba? To amma in an mutu za a tashi? To nan ne ake samun matsala. Amma musulunci yana tabbatar mana cewa akwai rayuwa bayan mutuwa. Duk wanda ya mutu ya mutu. Ana nan ana nan za a zo duniyar ta ƙare, kowa ma ya mutu. To bayan wani lokaci Ubangiji ta'ala zai tayar da waɗannan matattun. Shine Allah ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne waɗanda za mu rayar da matattu. Wa naktubu ma qaddamu, sannan za mu rubuta ma qaddamu, sakamakon abin da suka gabatar, fi hayatihim, a rayuwarsu ta duniya, min khairin wa sharrin, na alkhairi da sharri, liyujazu bi alaihi, dan a yi musu sakamako a kai. Duk abin da kake aikata ana rubutawa. Duk abin da ka aikata akwai mala'iku masu rubutu suna rubutawa, alheri ne ko sharri. Ana wannan rubutun ne don a yi ma sakayya da shi gobe kiyama. Wa atharahum, Allah ce kai ba wai kawai abin da suka aikata ba, har abin da suka bari a duniya na sadaqatu jariya, na waƙafi, to za mu rubuta masu lada. Shine wa atharahum, abin da ɗan adam ya bari a nan duniya, wannan abin ana ci gaba da amfani da shi, lada tana ce wa wannan mamaci. Allah ce duk za mu rubuta. Kaga wannan gabar tana tabbatar mana da abin da ake ce ma waƙafi ko hubusi. Shine mutum ya waƙaftar da wani abu, mutum ya gina gida ya ce ga yanan na ba da shi fi sabilillahi, amma duk wanda ya zo karatu ya shiga ya zauna. Shi bai ba gidan nashi ne, amma ya sadaukar da amfanin gidan ga wannan abu. Shi ake ce ma waƙafi. To idan mutum ya mutu ya bar irin wannan gidan, lada za ta ci gaba da ce mashi inda ana shiga ana amfani da shi. Kamar mutum ya gina makaranta, kamar mutum ya gina masallaci, Kaga duk in ya mutu ya shiga cikin wa atharahu. Da haka Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kullu shay'in, Allah ya ce kai komai da ka sani, duk abin da ka sani, ahsaynahu, yana nan mun ƙididdige shi, mun rubuta shi, fi imamin mubin, a cikin wani littafi namu babba mai girma, shine Lauhul Mahfuz. Qabla al-khalqi wa qabla al-ihya'i. An rubuta abin da duk ya faru kafin a yi halitta, an rubuta bayan an yi halitta ɗin. Da haka yana daga cikin imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, mutum ya yadda an yi wannan rubutun. Duk abin da zai faru a duniyan nan akan mutum shi kadai, duk abin da zai faru a duniyan nan akan wata al'umma a wata ƙasa ko a wani gari ko akan waɗansu mutane, an rubuta shi a yana nan cikin Lauhul Mahfuz. Kaga wannan shine imani da ƙaddara. Mun fahimta? To wannan ita ce aƙidar waɗanda suke bin Alƙur'ani, wanda Allah ya ce a yau bishara da aljanna gobe kiyama. Allah ya sanya mu cikin su. To a gaba Ubangiji ta'ala sai zai buga misali. Ba an ce manzan Allah yana cikin manzanni ba? To ina misalin waɗansu manzannin wanda suka zo kamin shi? Sai Allah ya buga misali da waɗansu manzanni. Allah ya ce mai wadrib lahum.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Allah ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun. Allah ya ce wadrib lahum mathalan, ya kai annabi, ba su misali, ka buga musu wasu misali. Ashabal qaryati, ka ba su labarin wata alƙarya. Wannan alƙarya an ce ita ce Antakiya, ƙa'idatun awasimin biladin Rum. An ce gari ne wanda yana cikin ƙasar Rum a wancan lokacin. To wannan alƙarya, idh jaa al mursaluna, lokacin da manzansu ya je musu, lokacin da manzansu ya je musu. Waye manzan da ya je musu? To an ce ai rusulu ko arsa ko rusuli Isa, wa qissatuhum tadullu ala irsali Isa li ghairi bani Isra'il tamhidan li risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati ta'ummu kafatan nas. Shi Malam Abubakar Gumi a nan yana cewa wannan manzanni da aka tura, Annabi Isa ne ya tura su a lokacin Annabi Isa ne. Amma shi Annabi Isa an turo shi ga Banu Isra'ila ne, amma sai ya tura waɗannan manzanni zuwa ga wata al'umma wadda ba cikin Banu Isra'ila suke ba, suna cikin Turawa ne, a Rum suke. An ce ya yi wannan ne don ya zama shimfiɗa ga da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ita ba ta da iyaka. Mun gane? To waɗannan manzanni sai Annabi Isa ya tura su, ku je ku yi masu wa'azi. Allah ya ce mai id arsalna ilaihim.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Iz arsalna ilaihim ithnain fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Ba can bayan ce an tura manzanni ba? To manzannin ba gaba ɗaya Allah Annabi Isa ya tura su ba. A tashin farko guda biyu ya tura. Shine Allah ya ce id arsalna ilaihim ithnain, lokacin da Annabi Isa ya tura mai da waɗansu yan aike su biyu. Mun fahimta? An ce waɗannan yan aike da Annabi Isa ya tura rajulaini min alhawariyina, waɗansu mutane suna cikin hawariyawa ɗin nan, mataimakan Annabi Isa. To sai ya tura su, ya ce su je su yi wa'azi wannan gari na Antakiya. Fakazzabuhuma, Da suka je, sai mutanen wannan gari suka karyata su, ba su imani da su ba. To da annabawan nan suka yi wa'azi, suka yi wa'azi, fa azzazna bi thalithin, sai Annabi Isa ya ƙara tura wani manzo guda ɗaya, ce je ka taimaka musu. Sai suka zama su uku. Faƙalu inna ilaikum mursalu. Lokacin da waɗannan manzanni suka zama su uku, suka je wajen waɗannan mutanen alƙarya, sai suka ce wa mutanen wannan alƙaryar, inna ilaikum mursalu, lalle mu 'yan aike ne wanda aka aiko mu zuwa gare ku. Mun fahimta? To in sun faɗi saƙo cewa an aiko su, mai mutanen wannan alƙarya suka ce? Ƙalu.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Ƙalu, sai mutanen wannan gari suka ce, ma antum illa basharun mithluna. A'a, ku fa ba kowa ba ne ba face mutane ne irinmu. Ya za ku zo ku ce kuma an aiko ku? Wa ma anzalar rahmanu min shay'in, kai mu ba ma wani abin da Allah ya saukar. In antum illa takzibun, ƙarya kuke ma Allah. Kaga mutanen ba su karɓa ba kenan. Mi manzanni suka ce? Ƙalu.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Ƙalu, suka ce, rabbuna ya alamu, lalle shi Ubangijinmu ya sani, inna ilaikum lamursalun, lalle mu yan aike ne zuwa gare ku. Allah ya san haka. Wa ma alaina.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Wa ma alaina illa albalagul mubin. Sannan babu wani abu da ke kan mu illa albalagul mubin, face mu isar muku da saƙo wanda Allah ya aiko mu da shi zuwa gare ku. Shine balagul mubin. Wannan shine abin da ke kanmu. To kuma mun zo mun gaya muku. Mun gane? Mun zo kuma mun gaya muku. Allah sauke. To bayan nan sai mutane suka ce mu.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu inna tadayyarna bikum la in lam tantahu la narjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Qalu, sai mutanen gari suka ce, inna tadayyarna bikum, lalle ku muna ganin ma bala'in da muka fada ku ne kuka jawo shi. Sai suka canfa su. An ce daidai lokacin da suka zo sai aka samu fari a garin, ruwa ya ɗauke. To sai mutanen garin suka jingina ɗaukewar ruwan nan da wannan manzanni. Suka ce inna taɗayyar na bikum, ai ta sha'amna bikum, lalle mu muna canfi a kanku, li'in qita'il madar anna bi sababikum, muna ganin wannan ruwan da ba a yi ma ku ne kuka jawo, da kuka zo kuka ce Allah ya aiko ku. Da haka la in lam tantahu, wallahi in dai ba ku daina wannan wa'azin naku ba, lanarjumannakum, za mu jajjefe ku bil hijarati, duwatsu, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wallahi za mu ɗanɗana muku wata irin azaba mai raɗaɗi. Kaga sai suke ma annabawan barazana. Mi annabawan suka ce? Ƙalu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Ƙalu, sai manzanni suka ce, ɗa'irukum ma'akum, a'a, ba ruwanmu, abinda dai ya hana ruwa daga wurinku ne, camfin ku daga wurinku ne, yana nan tare da ku. Bai kufurikum, kafircin nan da kuke shi yasa Allah bai muku ruwa ba. A in dhukirtum, mu me laifinmu daga mun muku wa'azi, mun ce abu Allah, mun ce abu littafin Allah, sai ku ce mu ne muka sa ba a ruwa ba? Bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne wanda suke masu banna, masu wuce iyaka, masu ƙetare iyakokin Ubangiji. Mun fahimta? To kaji haka ake ta tattaunawa tsakanin waɗannan mutane da manzanni. To ana cikin wannan sai ga wani mutumin kirki Ya zo ya yi imani kuma zai ƙarfafa waɗannan manzannin. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu da shi wannan mutum ya shigo cikin tattaunawar da kuma yadda ya taimaka masu waɗannan manzanni da kuma irin matakin da su suka ɗauka a kan shi mutumin, insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah shi mana afuwa kuma shi yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki da abubuwan da suke ta faruwa na kashe-kashe da satar mutane da zubar da jini, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya fitar da mu daga wannan hali mai wahala, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa, kuma shi mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.